To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Yan uwa na musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke ta ba da sanarwa a media da sauran gurare game da abin da ya shafi taimako da mutane za su riƙa bayarwa a wannan foundation don taimaka ma marayu da kuma marasa ƙarfi. A yanayi da ake ciki yanzu, wannan shine kashi na biyu na rabon da muka fara don marasa ƙarfi. Shinkafa ne mudu biyu muka, wato buhu biyu muka siyo. A satin da ya gabata mun siya shi ma buhu biyu, mun raba da naira 5,000 5,000 zuwa ga mabukata wanda suke gajiyayyu. To ya wannan karan ma mun sake siyo buhu biyu, mun so ya fi haka, amma yanayin kuɗin da ake da shi, tunda akwai ɓangaren ɗinkuna na marayu, ba zai bari mu yi abubuwa na a sai buhunan da yawa ba. To amma abin da ya sawwaka yanzu, mun sayi buhu biyu domin rabawa mutane. Ga yanan kamar yadda kuke gani, ana ta zuzzubawa domin a ba ma mabukata a wannan yanki namu. Sannan kuma 5,000 5,000 ɗin da muke bayarwa tare da shinkafan ba zai yiwu yanzu mu ba da 5,000 5,000 ɗin nan ba. Sai dai yanzu za mu mai yiwuwa duka abin da zai iya samuwa ga wanda za a ba su wannan shinkafan, za a riƙa ba su, za a hada musu kamar da 2,000 cikin abin da muke da shi, saboda abin da muke da shi din ba zai isa har a ba da har 5,000 5,000 ba, domin rage raɗaɗin yanayi da ake ciki. To saboda haka, kamar yadda za ku iya gani, gashi ana ta zuzzubawa zuwa ga mabukatan da za a ba mawa. Kamar yadda muka gaya muku cewa daga cikin tsarin mu ba mu bukatan sai mun haska wayan da za a ba mawa, saboda kula da mutuncinsu da yanayi da ake ciki na wasu matan mutane ne da sauransu. To saboda haka yasa muka za a raba, ana gama zubawan za a wato ainihin kai ma su wayannan mutane mabukata tare da kuɗi cikin rufin asiri. Kamar yadda Allah ya ce, innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce liyuwaffiya lahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Allah ya ce lalle wayanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, suke tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suke ciyarwa daga cikin abin da muka wadata su, sirran, a sirrance, wa alaniya, da kuma bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, za su samu kasuwanci wanda yake ma'abociya riba, wanda babu hasara, babu faɗuwa cikinta. To wannan Allah ya ce liyuwaffiya lahum ujurahum, Allah zai cika musu ladansu, wa yazidahum min fadli, kuma da daɗin ƙari a wajen Allah. Shi Allah wato mai yawan gafara ne, mai godiya ne. To haka mutanen da suka bayar da kuɗin su domin taimakon wannan mabukata, to ga amana da kuka bayar, muna ci gaba da zartar da ita. Kuma ɗinkuna na marayu shi ma muna nan, in an kammala ranar rufe tafsirin da za mu yi, za mu gabatar da wannan wato ainihin ranar rufe tafsiri za mu gabatar da wannan ɗinkuna zuwa ga wayannan mutane, kuma za mu haska kowa ya gani domin ya tabbatar da an wato ainihin isar da wannan sako. Yanzu muna da marayu a ƙarƙashin ƙasa wanda za mu da ɗinkuna, wanda aka kai ɗinkunan su guda 30. Malama, guda 30 ne ko? Eh, mara 35, wai ashe ma guda 30 ma kai 35 wanda za mu ma ɗinkuna, kuma za mu yada, za ku gani insha Allah ta'ala. To yanzu dai gashi dai mutane wanda, malam, nawa kuka sa a nan wajen? Yanzu nan an samu mutane 11 wanda aka sassa musu mudu nawa nawa? Kowa ta samu mudu uku uku, kuma za a naira 2,000 da ban ba su saboda a ɗan jiya ya cefa ne. Abin da ya samu kenan gare mu, ba za mu iya abin da Allah bai dora mana ba. Wannan iya abin da Allah ya dora mana shi za mu yi. To yanzu an samu mutane 11 nan, kuma ga sauran buhu ɗaya. Shi ma ya kamata, tunda mabukatan suna da yawa. Shi ma a auno shi duka. Akwai saura? Akwai sauran lodoji? Babu ko? Su ma ku zuba cikin wannan ledojin saboda mutanen wanda ya samu kuɗi da shinkafa, wanda bai samu kuɗi ba za a ƙara mai shinkafan saboda yanayi da ake ciki. To mutane yana da kyau su ci gaba da ba da gudunmuwansu domin ci gaba da wannan ayyuka, domin yana daga cikin abin da mutum ya lizimta ba zai taɓe ba duniya da lahira. Kamar yadda Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa, take ce ma manzon Allah, Allah ba zai cutu ba, zai wulaƙanta ka ba har abada, saboda kai ne mutum ne mai ɗaukar nauyin marasa ƙarfi, mai karɓo ma marasa ƙarfi haƙoƙinsu, mai sada zumunci da sauran abubuwa makamantan wannan. Mun kuma ƙirƙiro wannan foundation ɗin ne ba don kowa ba da kuma ayyuka irin wannan, sai dan Allah ya sa mana albarka cikin ayyukanmu da muke yi, da kuma cikin da'awar da muke, da kuma cikin foundation ɗin da muke yi.
Saboda haka akwai buƙatar mutane su ƙara jaddada taimakonsu, su ƙara ƙarawa a kan na da wanda suke ta yi, da wanda ma bai yi ba muna buƙata ya shigo shi ma ya ci gaba da yi. Kuma insha Allah za a saki account number kai tsaye wanda za ku iya ba da gudunmawanku zuwa ga wannan foundation ɗin. Ga duk wanda yake so kuma ya samu ƙarin information, yana iya tuntuɓan shi sakatare namu domin ta waya, kuma za ku ga number waya insha Allah domin jin abin da ya kamata a yi. Kana iya sa stop, kana iya sa. Kamar yadda abin yake a yanzu kai tsaye, ga kuma kuɗi wanda za mu rarraba naira 2,000 a kama, saboda da mun so ya kai naira 5,000 5,000, to yanayi na abubuwan sun yawa da kuma mabukatan sun ƙara yawa sama da na baya, ya sa muka ce to gaskiya ba zai yiwu mu iya ba da 5,000 5,000 ba saboda ƙarancin kuɗin. Ya sa muka zabge, muka rage koma 2,000 saboda wasu su samu. To yanzu idan a nan wajen muna da, ku ci gaba da irgawa malam, yanzu muna da nawa? Ɗaya, biyu, ci gaba da sawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Yanzu muna da 13. To 2,000 su 13, kun ga abin na ta hawa, eh? 26 ko? Akwai wayanda ba za su samu kuɗin ba gaskiya saboda yanayi. Wasu duk wanda bai samu kuɗin ba to za a ɗan ƙara mai shinkafa ya ɗan fi na kowa, ya ɗan fi wayanda suka samu kuɗin yawa. To yanayin nan Allah muke roƙo wayanda suka ba da gudunmawansu ya ba su lada, ya kuma biya musu bukatunsu na duniya da lahira. Allah ta'ala muke roƙo ya yawaita mana irinsu, ya kuma ƙara ɗaukaka wannan tafiya tamu, ya kuma ƙara sanya mana ikhlasi, ya zama dan shi muke yi, dan neman yardansa muke yi. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Akwai wani bayin Allah da ba zan manta da su ba, ina ci gaba da musu addu'a, da wanda ya ba da gudunmawarsa naira 100,000 a ɗinka marayu su ma kaya, shi ma ba za mu manta da shi ba, Alhaji Idris Salihu. Allah ta'ala ya saka masa da alheri, da kuma wani Alhaji Salihu, shi ma yana daga cikin wanda tuntuntuni ma suke taimaka ma wannan tafiyar. Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Shi tun kafin ma a fara azumi ya sallami masu tafsiri da kuɗinsa naira 100,000. Allah ya saka masa da alheri. Ba za mu manta da Alhaji Abdulrahman ba shi ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri bisa ƙoƙarin da yake musamman wajen siyan data. Ba za mu manta da wato ainihin Alhaji Hassan ba shi ma. Ba za mu manta da sauran mutane dai wanda Alhaji Mustapha, wanda yake Alhaji Mustapha, wanda shi kuma ya ba da gudunmawansa ga alaramomi a sallame su na abin da ya shafi jan baki da suke yi, da kuma shi ma gudunmawan da ya baya a baya. Su ma Allah muke roƙo ya saka masa da alheri. Wayanda ba mu san sunansu ba, Allah ya san su kuma ya san sakamakon da zai ba su. Duka muna haɗawa muna cewa Allah ya biya musu bukatansu, ya saka musu da alheri. Wanda ya annabi ya faɗa cikin hadisi yana cewa duk wanda ya wato ainihin ɗebe ma musulmi damuwarsa ta duniya, Allah ya ce zai ɗebe masa damuwarsa ta lahira. Allah muke roƙo wayannan mutane da wanda suke taimaka, wanda ba ko sisi ake ba su ba domin su yi ƙoƙarin nemo sunaye da sauransu, Allah su ma ka san bukatunsu, ka biya musu buƙata. Dole ya kamata su ma a musu wani abin domin ƙoƙari da suke yi wajen nemo sunaye wanda za a taimaka mawa. Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni zuwa ga alheri kamar wanda ya aikata ne. To yanzu gashi buhu ɗaya ya ƙare. Kar ku manta na ce akwai wanda za ka ƙaƙƙara mawa fa cikin wayanda ba za su samu kuɗin ba. Ku ware guda biyar. Nawa muka samu yanzu gaba ɗaya? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eh? 18, sai wancan na 19 ko wancan dai daban yake. Wannan nawa ne a cikin ledan nan? Amma kama akwai shinkafa a ciki. To akwai wanda aka san dai ba za su samu, a ware guda biyar wanda ba za su samu kuɗin ba, a zazzaba a ƙaƙƙara musu. Wanda za su samu kuɗin ku bar su a haka. War guda 10, nawa ne wanda zai ci 30,000, 30,000 ko? Muna so mu fitar da kamar 30, eh? Mutum 15 kenan su ne za su ci 30,000. To ku ware 15 wanda za a ba su 2,000, wanda sauran kuma sai a ƙaƙƙara musu shinkafan. Eh?
Tirai guda 15.
Kofar mu a buɗe yake, insha Allah za mu ci gaba da yi. Wadda mutane ba su yanke da taimakawa ba, za mu ci gaba da kuma siyowa muna ƙara taimaka ma al'umma baki ɗaya.
Wannan wata na Ramadana mutane su yi ƙoƙari su ribaci abin da za su ribata na wato ainihin lada, domin a wannan wata ne Allah yake gafarta bayansa, musamman a lokacin da za a shiga watan goman ƙarshe. A wannan goman ƙarshen ne za a samu wato ainihin gafara da Allah zai yi da kuma dacewa da Lailatul Qadr.
Yanzu guda biyar kenan mun samu.
Ina ne guda biyar ɗin? Ok, wayannan sun kai 15 ɗin? Sun kai 15 ɗin? Eh? To yanzu wayannan da ba su kai ba, ku kakara musu na ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? To ku kakara. Duk da na san dai ba wani ƙarin ba zai yawa ba.
Wannan ƙyale shi.
Malam, minti nawa yanzu saboda kai ya nauyi? Wannan shi ma wannan minti 5 ko? Na'am. Leda huɗu ne ko? To wanda za su samu kuɗin ɗayan a ƙasa shi cikin jerin.
Me shi a kare da wani tashin.
Shine ƙarshen bidiyon mu nan gane da abin da ya shafi wannan rabo. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, da haka wanda zai buƙaci ya taimaka zai ga account number insha Allah cikin bidiyon kai tsaye, duk da wasu na buƙata a faɗa. Ba ni da Mala ya ce 0000 guda uku 98 99 393, Asadu Islam Da'awa Foundation suna account ɗin, bankin Jaiz Bank. Ƙara maimaitawa: 000 guda uku 98 99 393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Allah ya ba da ikon taimakawa. Yanzu kai tsaye za mu sassa kuɗaɗen kowa a cikin abin da aka sa mata na abinci domin abin ya isa zuwa gare ta kai tsaye insha Allah ta'ala. Kowa ₦2,000 ciki. Yawwa. To yanzu mun samu mutane nawa a nan?
Seven.
Eh, to yanzu sauran sai an je an ciro kuɗi a wannan, tunda dama sai da aka ciro ba a lissafa ba gaba ɗaya, sai yanzu tunda ƙaruwar mutane ya sa ba a san yadda abin zai kaya ba. To yanzu na samu guda nawa za ka samu? Yanzu an samu guda takwas ko? To yanzu gashi. To sauran kuma za a wato ainihin ciro su kuma sai a sassa musu sauran wanda ba su samu ba a sassa musu. Allah ta'ala ya saka ba kowa da alheri. Yanzu wayannan guda hudun da suka rage su ne wanda ba za su samu kuɗin ba? To za mu yi ƙoƙari mu ga su ba an samu su. Tunda na ga abin da suka samu shi ma zan biya. Kusan ɗaya ne. To shi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.